Al'ummar musulmin duniya, assalamu alaikum. Duk wani musulmi wallahi yana da buƙatar ya kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, domin zai matuƙar baku mamaki kuma za ku ji daɗin shi. Yanzu dai Allah ya jarabci sojojin Yahudu waɗanda ke kashe Falasɗinawa a Gaza da wata mummunar cuta. Allah ya jarabce su da wani mugun ciwo. Wato yanzu cikin sojojin Yahudu da ke zirin Gaza, in sun kai mutum 1000, to ina tabbatar muku da cewa wallahi mutum 800 ba su da lafiya a halin yanzu. Suna can suna jin kamar su kashe kansu. Kun san wace irin cuta ce Allah ya jarabci waɗannan sojojin da ita? To cuta ce ta taɓin ƙwaƙwalwa. Yanzu haka sojojin Yahudu waɗanda suke zirin Gaza suna kashe Falasɗinawa ba su ji ba su gani ba, wallahi yanzu sun fara haukacewa. Wannan hoton da kuka gani a sama, wato sojojin ƙasar Yahudu ne suka je zauren majalisa ta Yahudawa, wato ta assembly na ita ƙasar Yahudu, suke kuka da idanunsu akan a taimaka a kwashe su daga zirin Gaza. Saboda sun koka irin yadda Benjamin Netanyahu yake sa su suna kashe mutanen da ba su ji ba su gani ba a Gaza, wato Falasɗinawa yara jarirai da waɗanda suke da ciki da mata masu rauni da marasa lafiya da masu neman agaji, kai har da waɗanda suke under starvation, waɗanda suke cikin yunwa ba su ma iya tashi. Amma haka Benjamin Netanyahu ke sa su kashe su, ba su ji ba su gani ba. Ba wai sojojin Hamas, a'a, fararen hula da ba su ji ba su gani ba. To yanzu dai Allah ya waiwaye su saboda alhakin da suke ɗauka. Wallahi duk wanda ya kashe mumini da gangan sai ya haɗu da bala'in duniya. Yanzu dai Allah ya waiwaye wa'annan mutanen, Allah bai musu huta ba. Yanzu Allah ya jefa musu wata cuta ta ciwon ƙwaƙwalwa. Wani ciwo ne kamar ciwon hauka ya kama su. Ba su iya bacci, ba su iya cin abinci, ba su iya komi. Duk kaga sojan Yahudu a halin yanzu zaka idan su jajawur, zaka gan su cikin damuwa da tashin hankali. To jinin Falastinawa ne da suke kashe wanda ba su ji ba su gani ba. Yau ko a anguwarku aka ce mutum ya taba kashe wani mutum, za ku gan shi ya kasa samun natsuwa. Balle duk wani sojan da ke Falastin a halin yanzu yana Gaza, sojan Yahudu, Allah ɗaya sa rayuwar da ya kashe. To wallahi suna nan sun ɗumauce yanzu. Duk cikin soja 1000, to soja 800 ba su da lafiya yanzu, sun taɓa ƙwaƙwalwa su ta taɓu. Yanzu dai suna nan suna roƙon a kwashe su daga zirin Gaza. Su dai sun gaji da kashe mutanen da suke yi saboda ba su samun bacci. Wa'annan ba komai ba ne, addu'o'in musulmin duniya ne suke aikawa a zirin Gaza. Kar ku manta, wallahi Allah ya yi son jinin mumini guda da ɗakin Ka'aba. Kai, Allah ya yi son mumini guda, ran mumini guda da duka duniya da abin da ke cikin ta ba ta kai darajar ran mumini guda ba. Amma haka mutanen ke kashe muminan da ba su ji ba su gani ba. To dama mun sani Allah ba zai ba su ba. Saboda haka ku ci gaba da sharing wannan bidiyon, kuna following din mu, kuna da posting, kuna liking, wallahi har kowa duniya ya gani kuma ya wa'annan mutanen baka addu'a domin su ƙara rudewa. Shi kan shi yanzu Benjamin Netanyahu da za ku haɗu da shi ku tattauna, wallahi sai ya gaya muku baya samun bacci kuma bai jin daɗin abinci. To wannan kisan kiyashin da suke ne a zirin Gaza. Saboda ku ci gaba da aika musu baka addu'a, ku ci gaba da alƙunuti. Sannan munafukan musulmin da ke mara musu baya suna taimakon su, Allah ya haɗa su da shi ya musu irin hukunci guda. Ku kuma masu tambaya ta cewa ban kawo halin da Najeriya take ciki, ban kawo matsalar da Najeriya take ciki, ina da babban dalili ƙwaƙwara wanda kuma idan kun ji shi sai kun tausaya man. Saboda haka ba yanzu zan faɗa muku ba, sai zuwa gaba. Ni dai ku ce ni da addu'a kuma ku ci gaba da muna fatan alheri. Aikin da kuka muna yi ba ƙaramin aiki ba ne, muna buƙatar addu'a ku.
Duk wani eja ko kuma wata maha'inciya da ta ha'inci wani, ko kuma wani eja da ya ha'inci wata ko ya ha'inci wani akan maganar zuwan Saudiya, shekara shekara 1, shekara 2 ya hana sa kuɗinsa, kuma babu laifin tsaye babu na zaune, ya bi shi da Allah, ya bi shi ga Annabi, ya ki basa. Wallahi mana magana. Tunda mun fahimci ba kwa tsoron Allah, kun fi tsoron duniya, to za mu nasara duniya uban kowa ya ganku har sau tuyoyin. Kawai dai mutum abin da muke so ya kawo mana kwakwarar shaida shine kawai. Wato jama'a, kuma abokina da ake zuwa comment din shi ake ce masa ya ba da wani abu, ya an ji labarin an basa kuɗin sa, wato Ibrahim mai makayi na garin Riyadh. To yau fa ya fito ya maganta, ya ce dan Allah masu comment su daina fitowa akan cewa ya yaga musu rabon su fa. Wannan kuɗin fa har yanzu ba a fito ba, ba bashi ba, amma ya alƙawarin duk sanda aka bashi wannan kuɗin zai yaga yan comment. Kawai shi abin da yake so, idan wancan yayi bidiyo, wato wancan mazambacin wanda aka yarda da shi ya ha'inci ya tashi da wajen miliyan 1, to ya ce duk sanda ya bidiyo a je kasan comment a ce masa ya biya bashi. Duk lokacin da aka biya bashi kuma ya alƙawarin zai yaga yan comment. Saboda haka da Allah daina takura mai, ya ce dai zai ci gaba da kashi kuma yana nan yanzu ya fara. Saboda haka ku saurare shi.
Ina yi kowa fatan alheri. An biya kuɗi, an biya kuɗi, ya biya kuɗi, kuɗi ya zo, ka zo ka ba mu namu. Da ku niki masu cewa an biya kuɗi, ka zo ka ba mu namu a je a yi fati. Wa ya kawo kuɗin? Cinye du an ta kan sheki. Labari ya iske ni mai kyau, wallahi ta kan sheki ya can iya fama da rayuwa kaɗan ya gani, kuma yanzu aka fara. Na rantsi da girman Allah, tun da ya taɓa bawan Allah ku, wallahi ya ciwo kansa tsiya, ya ciwo kansa tsiya, ya ciwo kansa bala'i da masifa. Wannan kuɗin wallahi tallahi in ba zuwa ya kawo su ku, to fa kwanciyar hankali babu. Masu cewa na yi shiru kwana 2, wallahi ba shiru ne ba, na ɗan ɗaga kafa ne in ga yaya da wani fuska zai kalla abin, wani mataki zai ɗauka, kuɗi na zai kawo man da saƙon ba da haƙuri ko komi. To babu ɗaya a ciki. To don haka na rantsi da Allah ba zan yi shiru ba, kuma shiru ne ba. Kwana 2 da aka ji, yanzu za a fara ji, yanzu za a fara ji. Baki na gashi, wallahi ba zai shiru ba, wallahi baki na ba zai shiru ba. Mutum baka kawo kuɗin nan ba, wallahi baki na ba zai shiru ba. Yawwa.
To fa, A nan da ɗumi-ɗuminta. Rahotanni sun fito daga gwamnatin Amerika da kuma takardu yadda suka nuna cewar gwamnatin Amerika ta kashe dala biliyan 500 na makamanta THAAD wanda suka lalace da kuma ƙirƙirar sababbi, wanda ta kashe wannan kuɗin domin ta bawa ƙasar 'yan mamaya 'yan share guri zauna domin su kare kansu da duk wani farmake-farmake wanda ƙasar Iran za ta kawo mata ƙara-ƙara. To a nan kuma Amerika za ta kashe dala biliyan 494 a kan makaman 'yan mamaya 'yan share guri zauna ICE drones ɗinsu wanda ya lalace, wanda suka yi yaƙi na kwana 12 da ƙasar Iran. Za ta kashe wannan kuɗin domin a gyara su, duk wani farmake farmake na ƙasar Iran in ya taho ta samu ta kare shi. Kun ga uwar giji ɗin ƙasar Isra'ila ba ta haƙura ba, dole dai sai ta sake tsokano ƙasar Iran. Daman kuma muna ji sama-sama cewar suna nan suna ta targeting, suna ta targeting. Kuma daman ƙwarai da gaske ni na san targeting da suke yi. Duk wani shugaba da yake wata ƙasa wanda ya tare musu gaba, in shekara nawa za a kai wa'annan mutanen guda biyu wanda suke shugabancin ƙasa guda biyu ɗin nan wanda suke hargitsa ƙasashen duniya, ko shekara nawa ne sai sun yi timing ɗinsu, suna timing ɗinsu, za ka ga kamar sun yi shiru domin su hallaka wannan shugabannin. Haka suke, sai ka ga an yi banza da abu, sai ka sake kana yawa yawanka kawai sai ka ga targeting, kamar yadda suka so su yi wa Vladimir Putin. Shi kuma Vladimir Putin a hannunsu yake, a kan farcensu yake ganin su, duk abin da suke a kan farcensu yake ganin su. To haka su ma Iran ba fa zama suka yi ba. Tun da suka yi wannan yaƙin na kwana 12, daɗa fasaha suke yi, daɗa ƙere-ƙere suke yi, daɗa sababbin makamai wanda ba su san irinsu ba, wanda za su tare kansu da duk wata balahira da aka kawo musu. Irin wannan makaman suke, ba da na da za su sake ba, dan in suka sake yi da na da, ai an riga an san su, za a san kuma irin matakin da za a dinga kare wannan makaman. To yanzu Iran su ma sababbi take. Wannan mutanen guda biyu shugabanci, tun sanda suka hau kan mulki na ce to duniya ta dawo hargitsi, ta dawo ƙin zaman lafiya, kuma gashi haka abin yake tabbata. Ba za su taɓa ƙyale duniya ta zauna lafiya ba in dai ba mutuwa suka yi ba suka bar duniya ba. Wa'annan shugabannin guda biyu, da na Amerika da na ƙasar Isra'ila. Me za ku ce a nan? Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To fa a nan Vladimir Putin ya fitar da sanarwa, ya samu ƙarin goyon bayan wasu ƙasashe da za su taya shi wannan atisaye ɗin. Sun nuna sha'awarsu da shiga cikin atisaye ɗin nan, kuma yanzu a halin da ake ciki kai tsaye sun shiga cikin atisaye ɗin nan da ake yi a ƙasar Belarus da kuma Vladimir Putin, inda suka shiga cikin atisaye ɗin kai tsaye wannan ƙasashen yanzu da zan zano muku su a take a nan. Inda fadar Vladimir Putin ta fitar da sanarwar cewar wannan ƙasashen sun nuna sha'awarsu da su shiga cikin atisaye ɗin nan da ake yi a ƙasar Belarus. Wannan ƙasashe su ne: na farko Burkina Faso, na biyu ita ce Bangladesh, na uku ita ce ƙasar Iran, sai ƙasar India, sai Bangladesh. Wannan ƙasashe su ne suka nuna sha'awarsu da cewar suna so su shiga cikin atisaye ɗin nan da Vladimir Putin suka yi haɗin gwiwa da ƙasar Belarus, inda wannan ƙasashen a yanzu sun shiga kai tsaye suna wannan atisayen ɗin a ƙasar Belarus tare da sojojin Vladimir Putin, kuma suna taka rawa iya rawa wajen yadda suke gudanar da atisayen ɗin kai tsaye a yanzu. Me za ku ce? To fa ƙasar Saudiyya, Khadimal Haramaini, yanzu yanzu nan wannan rahoton ya sauka, yanzu yanzu nan suka ɗaura shi i sauka da ɗumi-ɗuminta. Kai, dakata dakata, ko zuba ruwa zan yi a ƙasa ne in sha domin murna. To da haka kuke yi, ko tsinke bai isa ya zo ya gilma ta tsakaninku ba. To fa a yanzu maganar da ake, an ƙulla yarjejeniya mai ƙarfi tsakanin Pakistan da ƙasar Saudiyya. Wannan yarjejeniyar abin da ta ƙunsa ita ce cewar in aka kai wa ƙasar Saudiyya hari, to kamar an kai wa ƙasar Pakistan ne. In aka kai wa ƙasar Pakistan hari, Kamar an kai wa ƙasar Saudiya ne, za su haɗa ƙarfi da ƙarfi domin wanda ya kai wa wannan ƙasashen hari su mayar da martani. Wannan abu ya yi daɗi, haɗin kan da kuka samu. Yanzu wannan kwangilar a baya ƙasar Saudiya da kika ba ƙasar 'yan mamaya na zambar daloli masu nauyi, wanda kuɗin nan sun za su yi hankali da duniyar musulunci, ƙasashen musulmai kuka ba wannan kwangilar, ƙere-ƙeren da za su yi su tallafa wa musulunci da addinin musulunci da musulmai ya fi ƙarfin sanin da ake. To amma yanzu tunda Allah ya dawo da ku ƙasar Saudiya, kun farka, kun ga cewar wa'annan mutanen yaƙar ku fa za su yi. Dukiyar da kuke da ita ne Allah ya ba wa musulmai, duk duniya ba mai dukiyarsu, shi isa suke muku fadanci, suke muku duk wata abubuwa wacce suke ganin za ku ɗau dukiyar nan ku ba su, kuke ba su. Kwangila ce, tallafi ne na ƙasa da ƙasa, duk ku ɗauka ku ba su, amma su musulmai kun danne su, ba ruwanku da su, ba wani tallafi. Amma yanzu Allah isa kuka gane ƙasar Saudiya, to mun gode. Allah ya ɗaurar da wannan yarjejeniyar na.